Kai mallami, in mutum sallah ta wuce shi kenan sai ya rama ta. A wani ce mai awo bashi ne aka biya ta, sai ya biya shi. To mu wasu ba zakkuwa sun ka ce mana ba a ramkon sallah ba, in sallah ta wuce ka shikenan ta barka. Wata rana na ta yi wani ƙauye wurin da'awa, bayan mun ƙare wa'azi, irin tambayoyin da ake yi mukoran nan kamar haka ne muka yi wa'azi, na yi wa'azi akan abin da shahi sallah, kan sallah da mutumin da ya bari sallah ta wuce shi da ramkon sallah. Sai da na kare, sai wani tsoho ya tambaye ni, wani laccizo haka, ko kai mallami, in mutum sallah ta wuce shi kenan sai ya rama ta. A wani ce mai awo bashi ne aka biya ta, sai ya biya shi. To mu wasu ba zakkuwa sun ka ce mana ba a ramkon sallah ba, in sallah ta wuce ka shikenan ta barka. A ce bai dattijo, ai kamar ka ciyo bashi ne. Eh, kai da ka je ka an so bashi wurin mutum, ka ce wani ba ni ramce na jika 5 ko na jika 10, gobe ina baka, ko banda gobe ina baka, ko kuma sati mai zuwa, ko in wata ya mutu ina baka, ina maida ma abin da ka bani bashi. An gane ko? To yanzu gobe hai baka samu ba, ko kuma sati gudan da ka ɗauka za ka biya sai baka samu wannan jika 5 kin ka biya ba, ko watan da ka ɗauka sai baka samu wannan kuɗin da ka ciyo bashi don ka maida ba. Sai dace mai, to tsoho, yanzu kaka za yi tunda baka samu ba? Ai shi kenan ba za ka biya ne ba, ko ka ci banza kenan ko? Ko sai ce a'a, ba ai bashi ne na ciyo, dole ko yana biya shi. Ko ce mai, to tunda bashin shira he ka biyo, he ka biya, da bashin mutum da na Allah wahi cancanta a biya? Ya ce bashin Allah ne. Ce to bashin Allah na ka ciyo na wannan sallah, da haka Allah na biya ka bashi. Dainullahi a haqqu an yuqda, shi bashi na Allah shi fi cancanta a biya. To da haka aka ce mata ma ba su yin sallah da anniqab. Kake zo ki lakkado katan niqabi saboda kina tsananin izalar ga take, ba mu sani ba irin tasu Abdullahi ce ko irin tasu ana ba mu sani ba, ki lakkada niqabi da shi na zaki sallah. Karka ce ka zo alwala kana da safa a kafa, dan haka dole he ka ɗebe ta. A'a, in shafa kawai a sama shikenan an wuce wurin tayi. Ko kana da rawani, in shafa kawai akan rawanin. Abu guda malaman malikiya abba su yarda da shi ba, lokacin da mutum zai yi sallah in yana da rawani, to dole ne ya bari goshinsa ya kai ƙasa. Ba a yin sujada akan ƙereriya ta rawani. Dole ne ka jaye shi, ko rawani ko hulla, kar ka bari ta rihe maka inda goshinka zai kai ga ƙasa. Mun fahimta? To da haka aka ce mata ma ba su yin sallah da anniqab. Kake zo ki lakkado katan niqabi saboda kina tsananin izalar ga take, ba mu sani ba irin tasu Abdullahi ce ko irin tasu ana ba mu sani ba, ki lakkada niqabi da shi na zaki sallah. A wata ka yi cikin gida niqabi da katon hijabi da niqabi, in ta tayi unguwa hijabi da niqabi, ko mijinta ma in ya zo da hijabi da niqabi, Malam Bashir gane ce ke an ka ce wuya doluwa ko wacce miki cikin gida inda miji ana sa hijabi ma ballanta na niqabi. Ai ko hijabi ba a sawa, ake sa su in ki hito, amma cikin gida inda daga ke sai mijinki, an ce miki sai kin sa. Allah ya datar da mu. Kana irin waɗannan takalmi da sojoji suke sawa, soja ya sa takalmi, kahin ya sa su yana da tsarkin shi, to in ya zo alwala ba sai ya ɗebe takalmi ba, sai ya shafa sama, kuma ba ƙasa ba, sama ake shafawa. Kaga wannan shi ya kawo maganar Sayyidina Ali radiyallahu anhu. Sayyidina Ali yake cewa addini ba ra'ayi bane, domin da addini ra'ayi ne, yace to da lokacin da za a yi shafa akan khuffi ko akan safa, to da kamata yi a shafa ƙasa, saboda ƙasa ne mutum ke takawa, in ma ƙasanta ne ƙasa ya tako. To amma sai ana shafa sama. Kaga kenan addini ba ra'ayi bane, a'a, addini abinda manzo Allah ya karantar ne. Mun gane wannan? Kenan babu wahala. Karka ce ka zo alwala kana da safa a kafa, dan haka dole sai ka ɗebe ta. A'a, in shafa kawai a sama shikenan an wuce wurin tayi. Ko kana da rawani, in shafa kawai akan rawanin.
ADR TV, zamani abokin tafiya.